Al'amin.
Inna lillahi wa inna
Lafiya Bintu? Me ke faruwa?
Al'amin, wani mummunan mafarki na yi wanda ya firgita ni ya kuma bani tsoro.
Bisa dukkan alamu kin kwanta kin manta ba ki addu'a ba ko? Kinga, kwantar da hankalinki. Kin ji? Abin Inda nake so da ke yanzu, ki tashi ki je ki alwala ki sallah raka'a biyu, sai ki dawo ki ci gaba da bacci, kin ji?
Al'umma ba zan iya zuwa ba, sai dai ka raka ni.
To shikenan, mu je in raka ki. Sannu.
Ka sauko?
Ya kamata a ce mu samu wanda za ta dinga ɗan taya ki da aikace-aikace, zan na ga aikin gidan na ya miki yawa, ko ya ke gani?
Kaga, kai dai bari in haɗa maka ti ka sha ka tafi ofis saboda ba na so kana makara.
Yawwa, wai wani mafarki kika yi jiya ne na ga kin farka haka a tsorace?
Na fi so kai sauri ka tafi ofis, ba na son lokaci yana ƙure maka.
Kar ki damu, ina da isasshen lokacin da za ki faɗa min ko me yake damun ki.
Mummunan mafarki ne, ba na so na sake tuna shi a raina. Kada ka matsa min na gaya maka, saboda ba na so na kwashe tsawon yinin yau ina kuka.
Ba zan so haka ba Bintu, domin ni bana fata abin da zai ƙona miki rai ya hana ki walwala.
Tunda mafarki ne mummuna, ya halatta in ɓoye shi a raina. Faɗin mafarkin mummuna ba shi da wani fa'ida.
Har kin tuna min da ƙissan wani hadimin sarkin Misira wanda ya faɗa ma Annabi Yusuf mummunan mafarkinsa, ya ce ya yi mafarki wasu tsuntsaye suna caccagan abu a kansa. Kin ga da ya fassara masa mafarkin, kin ga abin da ya faru ko?
Haka ne, ka sani ko wannan shine dalilin da ya sa ni ma bana so in faɗa maka abin da na gani cikin mafarki?
To ai ni ban iya fassara mafarki ba. In ma na iya fassara mafarki, zan fassara miki ne ta kyakkyawan fuska ba ta mummuna ba.
Kaga, bana so kana makara. Yanzu abin da za a yi, bari in haɗa maka ti, ka sha ka tashi ka tafi kar ka makara.
To shikenan, haɗa mun, haɗa mun.
Sannu Hajiya.
Yawa sannu baiwa Allah. Ke ce kike sallama?
Eh, ni ce Hajiya. Hajiya, daman taimako na zo ki yi min. Don Allah ko za ki ɗauke ni aiki a gidan nan domin ina da buƙatar taimako. Ni baƙuwa ce a garin.
Za ki iya aikace-aikacen gida?
Me zai hana in yi, Hajiya? Ai duk aikin da za a bani in dai bai saɓa wa ka'ida ba zan iya yin sa.
To dama sai in ce kin yi sara a bakin gaba domin kuwa muna da buƙatar wacce za ta dinga taya mu aikace-aikacen gida. To amma ina so ki bani daga nan zuwa gobe. Idan na yi shawara da miji mai gidana, duk yanda muka shawarta da shi sai ki dawo sai in sanar da ke ko?
To shikenan Hajiya, zan dawo gobe insha Allah.
To na gode.
To na gode Hajiya.
Yawo.
Ha, me kike karantawa haka ne? Ina ganin lokacin bacci yayi, ina da buƙatar mu kwanta.
Karatu nake yanzu, amma idan kana jin bacci, zan iya tashi in bar maka gadon in koma falo domin ina so in gama karatun komai nisan dare.
To, yanzu kina nufin karatun littafin ya fi buƙatuna?
Ba wannan ne nufina ba, ina nufin ɗan matsa maka ka kwanta.
Ai ba bacci ba ne kawai muhimmin abu a gare ni. Wai me yasa a kowane lokacin kwanciya barci sai ki dinga nuna rashin damuwarki gare ni?
Kada ka faɗi haka, burina a koda yaushe bai wuce mutunta bukatunka ba.
Wasu buƙatun ba, amma wannan ba ta ɗaya daga cikinsu. Wannan shine lokaci mafi natsuwa.
Ka yi haƙuri, na kusa kammalawa.
To shi kenan, idan kin kammala karatun kina falo ina jiran ki, kya kira ni.
Al'amin, lafiya ba ka yi bacci ba cikin wannan talatelin daren?
Me yasa zan yi bacci bayan kin faɗi wani ya azabtar da ni?
Ya salam, Al'amin, wannan wace irin magana ce? Me yasa kake so ka dinga faɗin maganan za ta dinga kai kawo a cikin zuciyata?
Ai dole na faɗa haka, kuma dole na kasa yin bacci. Ba ki da lokaci na, ba ki da lokacin saurara na a daidai lokacin da ya kamata a cikin saurare ni. Ba kya bani haƙƙina a daidai lokacin da ya cancanta ki bani haƙƙina. Na kasa gane bambancin na da goro wanda ba shi da mata. Kuma da akwai bambanci, to bambanci na da shi ɗan ƙalilan ne.
Ba na son irin wa'annan kalaman su dinga fita daga bakinka.
Haba Bintu, ai kuwa dole ne. Ubangiji da kansa a cikin littafinsa mai girma ya ce na halicci mata daga gare ku domin su zama natsuwa a gare ku, amma ni kwata-kwata ba na samun natsuwa daga gare ki.
Ba zan masa maka ba, amma ya kamata ka dinga la'akari da matsalata. Ya kake tsammanin zan baka cikakkiyar kulawar da kake buƙata? Ai baka buƙatar wani bayani da ya wuce wanda likita ya yi mana ni da kai. Ya kamata ka ƙara haƙuri, ka jira mu gani.
Haba Bintu, to wani irin jira ne ban yi ba? Har mun shiga jiran gawan shanu. Ai ya kamata a ce tuni wannan matsalar ta riga ta wuce. Don kada ta zo ta kunno mana wata matsalar da ba za mu iya magance ba.
Allah ya kiyaye Al'amin. Ban taɓa ji a raina matsala za ta samu gurbin zama da za ta kunno kai a cikin gidan nan ba. Ka yi haƙuri ka kwanta bacci sai da safe. Al'amin, dama wai so nake in maka tuni
Na me fa?
akan maganar 'yar aikin da ka ce.
Eh, haka ne fa. Amma ina nan ina ɗan lalube ne har yanzu in ga wanda ta dace da mu, sai in ɗauko ta in kawo ta gidan nan.
Dama akwai wata baƙuwa da ta zo gidan nan jiya. Ta ce tana so da Allah idan da hali a taimaka a ɗauke ta aiki.
Ke kin san ta ne?
Gaskiya ban san ta ba. Amma ga dukkan alamu kallon da na yi mata, na yaba da hankalinta.
To shikenan, dai ta kwanta miki a rai shikenan. Kurin kina iya ce mata ta fara zuwa ta fara aiki ko da yau ne.
To shikenan, dama na yi da ita akan ba zan iya yanke wani hukunci ba sai na yi shawara da kai duk abin da ka ce. To tunda ka ce haka, ka ga yanzu idan ta zo tana ma iya fara aikin daga yau ko?
Shikenan, ba matsala. Ni bari zan tafi ofis saboda mun yi da Alhaji za mu haɗu, kuma ya kamata a ci na kawai abin da za idan ta zo kurin kuna iya gama komai da ita. Na san ba wani abu da zai gagara ko? Sai na dawo.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, ya hankali.
Allah.
Alamin. Na yi matuƙar farin ciki da jin daɗi yadda ka yi biyayya a gare ni ka amsa umarnina ka aure Hajiya Bintu. Allah saka maka da alheri.
Amin abana.
Kuma ofis ɗin da na nuna maka na ce sai in mun zo gida zan ma bayani. To shi ne ofishinka. Ka zama manajan kamfanin yanzu.
Na gode abana. Kuma na yi alƙawarin zan riƙe wannan ofis ɗin da gaskiya da kuma riƙon amana insha Allah.
Thank you very much. Allah ya maka albarka. In Allah ya kai mu ƙarshen wata za ka fara aiki. Thank you.
Na gode sosai abana.
A'a.
Amma na lura yau kina cikin natsuwa sosai. Gashi kin yi komai cikin lokaci. Gashi har ina da sauran lokacin zuwa in ɗauki abokina. Da Allah ki faɗa min menene sirrin.
Suna nan bila adadin, kuma da an shirya su domin ka. Mai hankali ita ke jefa annuri a cikin zuciyar mijinta lokacin fitar shi gida da kuma dawowarsa. Ta haka ne za ta mai da shi makaho kallon wata daban.
A gaskiya da mata za su gane dukkan haka, da sun huta da kishiya. Eh, dan so da yawa kin gane rashin samun kyautatawa daga wurin mata yakan ja waɗansu mazan suke ƙara aure. Kin ga ko ke gashi nan kin mallake Al'amin gaba ɗaki ɗaya. Da Allah ki faɗa min menene sirrin nan.
Na yi la'akari da yadda kake haƙuri da lalurata. Ba ka nuna min ko da a fuskarka. Yanda hakan shine ya sa na yi ƙoƙarin gyara duk dangantakar da ke tsakanina da kai. Na kuma yi dacen mai aiki wacce da taimakonta sa na faranta maka zuciya a wannan safiya. Bari in kira ta ku gaisa.
A'a, ni da nake sauri yanzu da kin bari in na dawo sai in ganta.
Habiba! Biba!
Amma fa ni har yanzu ba ki faɗa min sunan sirrin nan ba. Please ki faɗa min, kin ji?
Sunan sirrin daga ni ba wata.
Allah.
Habiba, ga mai gidana ku gaisa.
Na kwana.
Eh, lafiya lau. Lafiya lau. Allah ya taimaka ku. Allah ya ba da sa'a. To shikenan, ni bari in je sai na dawo kenan.
Ta, Allah ya ba da sa'a.
To amin amin.
Habiba, sannu ko? Kin yi breakfast ko? To madalla.
Yes.
Ranka ya daɗe oga.
A, Ahmad, ya gajiya? Zauna mana.
Dama na kammala aiki na ne. Sai na ce bari na shigo don in taya ka hira.
Dama ai da baka zo ba, yanzu zan kira ka a waya. Akwai wata muhimmiyar magana nake so mu tattauna da kai. Abokina, so da yawa ina so mu sirri da kai, amma in na tuna abubuwan da suka faru a baya sai in dinga fargaba don zai zama kamar a gidan rediyo na je ne magana. Kuma har yanzu ban cire rai ba, ko a ban ɗaki nake kana da hanyar ganina domin ka kai makura wurin sanin sirrina.
Ai kunnuwa na ba sa so kan inga gaya min laifin da na maka a baya. Hakan yana sa ni in tsani kaina har in kasa bacci.
Ban rasa wanda zan yi sirri da shi ba, amma duk inda na je na nemi shawara ba na samun shawara da ta dace da ni. Kuma ka ga a dalilin shaƙonmu da kai ya zama na bani da wani abokin yin sirri kaman ka. Ya za a yi yanzu?
Wallahi ya wuce abokina, ka bar tunawa, ba wani sirrinka da zai inga fita daga bakina. Kuma musamman yanzu da riƙe sirrin naka shine ɗorewa aikina. Kuma shine takardar kora na a aiki muddin ba riƙe shi ba.
Eh, mu duka ma za mu iya rasa aikinmu. Dama game da matsalar matana ne, duk wani shawarwari na likita mun bi, amma wallahi ina so ka sani a yanzu bani da wani maraba da goro. Mun yi addu'a kawai, mu dai yanzu dai muna jira ne mu ga dai warakar da Allah zai kawo. Kuma kaga Bintu kullum a haka take, sai dai ta yi harkokin gida. Kwata-kwata ni na cire rai ma game da warakar wannan matsalar, domin wallahi inda ka san turmi haka ta ɗauke ni. To ni fa gaskiya ina jin tsoro kar in kasa riƙe kaina in je in faɗa cikin wata matsalar. Ina neman shawararka.
Na san ba za ka rasa zaɓi ba, kai me kake gani sai mu shawara akan haka. Amma ka tabbata ba zai ci karo da ra'ayin mahaifinka ba.
Babu shakka don mafitata na san za su yi karo da ra'ayin mahaifina, kuma barin haka zai sa na ci karo da ra'ayin addinina. Zan gwammace da na saɓa ra'ayin mahaifina da in saɓa dokokin addinina.
Eh, ba mu a duk abin da zai saɓa wa addininmu, kuma ba mu akan duk abin da zai sa mu ba aikinmu. Amma da zarar mun saɓa mahaifinka, tabbas zai kore mu daga aiki. Amma akwai hanya guda ɗaya, ka sake aure da yardar mahaifinka.
Ai kuwa ka jawo mana hanyar da zai kore mu, ba ma zai yarda ba. Ni kaina ban shirya ƙara aure yanzu ba. Don kuwa idan har na ƙara aure yanzu, Binti za ta iya shiga zafin kishin da zai iya jawo mana rigingimun da za su sa duk abin da muke gudu ya faru. Kaga a ƙarshe za mu rasa aikinmu, baba zai kore mu, kuma na san wallahi ko gida ba zan tsira da shi ba, sakamakon akwai dukiyarta a cikin wannan kamfanin.
Ni fa kaina ya kulle, ka toshe duk wata kafa da zan bi na samu mafita. Yanzu kai kaɗai nake sauraro, kada ka saba wa Allah ko ka saba mahaifinka.
Ka gane ni? Na san abin da zan yi, na san yadda zan yi.
Habiba, kina ko ƙirga kwanakin kwananki a nan gidan kuwa?
Eh, kwana na 9 yau a gidan nan.
Amma abun mamaki kina da sauran sabo duk da ba wata ce ta kawo ki ba. A yanda aka saba kowace 'yar aiki kawo ta ake yi, amma ke da kanki kika zo. Kuma ba tare da an ta maimaita miki abubuwa ba, kika iya. Da alama kina da bambanci da sauran 'yan aiki kuma kina da sauran sabo. Wasu 'yan aikin sai kiga ko alwala ba su iya ba balle sallah. Su kuma matan gida ba su damu ba. Su dai kawai su ta bautar da su maimakon su koya musu. Kin taɓa aure ne?
Eh, yanzu ma da aure na nake.
Au haba, ai ban sani ba. Mijin naki yana can ya turo ki ki aikatau?
A'a. Ya baro ni ni da mahaifiyarsa a can ƙauye, kuma har yau ban da labarin inda aka gan shi. Dole ce ta kawo ni gidan nan neman aiki. Kuma tun da ya bar ni ni da mahaifiyar tasa, abinci ma gagarar mu yake yi, kuma mun sha cin zarafin mu a gun masu karɓan kuɗin haya.
Allah sarki Habiba. Ashe kina daga jerin matan da mazajen suke guduwa suna barin su? Gaskiya bai kyauta miki ba, amma Allah zai saka miki.
Gashi kuma ya gudu ya barki da nauyin aurensa a kanki.
Hajiya kenan. Da za a ce ma ki musanya aibata shi da kike da yi min addu'an Allah ya dawo min da martabata da haƙoƙina na aure. Ina ganin shi zai fi alheri. Kuma har yanzu dai mijina ne. Kuma karɓata da kika yi hannu bibbiyu gidan nan sai ya ɗebe min kewarsa, sai ina jin ma kamar ina ganin sa.
To Allah ya baki ‘yancinki, ya dawo miki da mijinki, ya dawo gare ki. Babu shakka na yaba da halinki, kuma za ki zama abokiyar shawarata.
Salamu alaikum.
Barka da dawowa.
Yawa, sannu Habiba.
Habiba, sai ki je ki ɗaura abincin dare. Ki taho da abincin Al'amin. Da alama ka gaji.
Wallahi na gaji sosai.
Bari in je in watsa ruwa, za ta kama abinci.
To shikenan.
Yadda muka yi da juna, Al'amin mijina, karkaya da ni, shi nake tunani.
Yadda muka yi da juna, baniya da ke.
Madam ɗina ta kaina.
Na'am, mai gidana ni kaɗai. Faɗi buƙatar ka a yanzu na biya maka ita. A yau ko juyin mulki zan iya na kuma ɗaura ka akan kujerar gwamnan jiha.
Ba na shakku a duk abin da kika ce za ki min na wadata da morewar rayuwa. Amma yau ina fata za ki iya gusar min da ƙishin da ya dawwama a tare da ni. Don kuwa wannan shine wata na ƙarshe da nake sa rai da warakar ki kamar yadda likita ya faɗa mana.
Al'amin, har yanzu dai ban warke ba. Na san kana cikin wani hali, amma don Allah ina so ka ƙara lokaci har mu ga abin da Allah zai yanke. A kullum ina yaba maka a bisa juriyar da kake yi. Na tabbata za ka iya riƙe kanka. Na yaba maka na kuma amince maka.
Eh, haka ne, amma ina jin tsoron kada haƙurin ya kai ni daga kaucewa hanya. Ya kamata a ce mu fito da hanyar za ta fi zama mana alkhairi kuma ta tsirar da mu daga ɓatawa. Yanzu ya za a yi?
A duk inda aka samu matsala daga mace, to baya wuce ɗayan biyun abin da zan faɗa. Shi ne ko dai miji ya ƙara aure ko kuma ya saki matarsa.
Na yarda da kai Al'amin, ka riƙe na alƙawari.
Al'amin, ina roƙonka da kada ka aikata ɗayan biyun abin da na faɗa. Ka ƙara lokaci, mu ga abin da Allah zai yi. Ina tare da samun sauƙi insha Allah.
Ki daina kuka. Ki daina kuka. Addu'a za mu dinga yi. Ita kaɗai ce za ta magance mana wannan halin da muke ciki. Sa'an nan kuma dole ne mu dage wurin neman ƙwararren likita. Kin ji ko? Ki daina kuka, ki daina kuka Bintu, kin ji? Akwai Wata shawara da nake so mu ɗan tattauna da ke game da Habiba.
Kamar wace irin shawara kenan?
Na lura tunda Habiba ta zo gidan nan muka rabu da samun matsalar makara da na cin abinci a kan lokaci. Sai kuma nake jin tsoron ran da za mu waye gari ba ta a cikin gidan nan. Kin ga kwa dole wannan ranar za ta zo. Don kin san masu irin wannan aikin ka iya tafiya rana tsaka, ko don rashin gaskiyarsu ko kuma rashin kyautatawa. To shine nake ta neman hanyar da Habiba za ta zauna da mu tsawon lokaci. Amma ya ke gani?
Gaskiya ne. To amma ai muna kyautata mata. Duk abin da na lura na ga ta kasa magana, nakan ba ta shi. To amma daɗi akan hakan zai sa ta zauna tsawon lokaci.
Na ji daɗi sosai da kika fahimci haka. Saboda haka yanzu ya kamata a ce kin ɗauke ta ki kai ta duk wani wuri da kika san za ki gyara ta ita ma ta zama mutum. Zan baki kuɗi da za ku yi amfani.
A'a, ka bar kuɗinka. Ni zan kashe nawa kuɗin.